Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda fitar sautin tusar ne ya sanya kunnuwansu yin dim tare da ɗaukewar jinsu na sakanni. Sai kuma lokaci guda wani uban wari mai kamar mushen akuya ya mamaye gaba ɗaya ɗakin. Laila kuwa sake ɗan karkata mazaunan nata ta sake yi domin wata tusar ta samu damar fitowa. "Kin kashe mu," mai gari ya faɗa jin wari da nauyin danne sun da ta yi yana barazanar sumar da shi. "Wayyo, an saka hancina a tekun maliyar kashi." Salele ya faɗa yana ta ƙoƙari ya sami inda hancinsa zai shaƙo masa wata iskar ba wacce yake shaƙa ba mai wari da ɗoyin tsiya. Malam Mammani ƙurawa inda yake kallon ido ya yi, ganin dai tabbas ba gizo idanun nasa suke masa ba. Sai ya ƙara shiga mummunan tashin hankali, lokaci guda ya ji maƙoshinsa ya bushe. "Jama'a, kuna ganin abin da nake gani kuwa? Yadda nake ganin cikin Talatuwa yana rausaya. Ubangiji ya nuna mini Annabi haka." Gwaggo Ramma ta faɗa cikin sumbatu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Malam Mammani ya faɗa yana jin jikinsa har wani zafi yake ɗauka kamar wanda zazzaɓi ya rufe. "Wallahi Ƙur'ani muna gani Ramma, ba ke kaɗai kike gani ba." Kakar Talatuwa da abin ya zo zautar da ita ta faɗa a tsorace. Suna cikin hakan sai kawai suka ga ɓul jaririn ya ɓullukuto kan nasa ta tsakiyar cikin Talatuwa. Sai dai iya kansa ne kaɗai ya fito. Gaba ɗaya sun ma manta da maganar mutuwar Talatuwa bare su ce ita ce take motsi, tunda dai sun san ta mutu. Musamman Gwaggo Ramma da hannunta yake ƙunshe a jikin Talatuwa. Tunda ya fito da kan yake ta rausaya kan alamar rawa. Gaba ɗaya kasake suka yi don sun yi mutuwar tsaye suna ganin ikon Allah. Musamman Gwaggo Ramma da ta ga saitinta yake kallo. Kafin su gama tantancewa sai gani suka yi ya yi tsalle ya fito daga cikin Shamsiyya yana rarraba ido. Hannunsa ɗaya riƙe da cibiyarsa da uwa wacce take faɗowa idan an haifi jarirai. Babu zato ba tsammani ya buɗe baki ya tsanyara kuka irin na jarirai. "Gwara dai in yi kukan da kowane jariri yake idan ya diro duniya." Ya faɗa yana ƙara rausaya kan nasa tamkar wani ƙadangare. Kukan da ya yi shi ya sanya matan gidan da suka jiyo kukan suka tabbatar Talatuwa ta haihu. A daidai gaban Malam Mammani ya dira, ƙafafunsa suka sauka a kan kuɓewar da ta zube. Jin santsin ledar tsakar ɗakin zai kayar da shi sai ya yi saurin miƙa hannunsa wanda babu komai ya kamo rigar Malam Mammani. Malam Mammani kuwa mutuwar tsaye a take ya ji numfashinsa ya tsaya cak. Jikinsa ya ci gaba da rawar tamkar dai wanda aka saka a firiza. "Baba, wallahi na kusa shan ƙasa. Baba, wallahi na kusa shan ƙasa. Allah ya sa kana kusa babana, da tuni santsin kuɓewar nan ya daɗe da tiƙa jaririn da ya dira duniya yanzu yanzun da ƙasa." Cewar jaririn cikin muryar yara ƙanana masu koyon magana. Malam kuwa idanunsa ya sauka ƙasa suka sauka a kan jaririn da ya kira shi da suna babansa. Gwaggo kuwa tunda ta ga jaririn ya nufi wajen babansa sai ta ba da himma wajen karanta addu'a. A hankali tana tofawa a hannunta da yake maƙale. Duk da tana rattabo addu'o'in ne ba tare da ta san ita kanta addu'ar me take karantawa ba. Dan tana ganin yau mai dogon kwana kaɗai ne zai fita daga ɗakin, don ita yanzu ta daina jin nauyin goyon Nasiru da take ɗauke da shi. Don gaba ɗaya tashin hankalin da take ciki ya danne nauyin goyon bayanta. Cikin ikon Allah sai ga ta ƙofar ta buɗe, hannun nata har karkarwa yake wurin fito da shi daga jikin Shamsiyya. Tana fitar da hannun kuwa ƙofar ta koma ta rufe. A ranta tana ƙiyasta yadda za ta fice ta gudu daga ɗakin ta bar ma gidan ma baki ɗaya. Baram ƙarar rufe ƙofa ya dirar mikiya a kunnuwan Gwaggo. Da sauri ta yi wani juyin tamkar yadda ake juya muciya idan ana tuƙin tuwo. Ai kuwa ta hangi jaririn nan a jikin ƙofa ya rufe ta ruf. Ya jingina bayansa a jikin ƙofar yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. "Ni Ramma, yau wace rana ma muke da wannan sankata-sankatan ƙaddarori suke faruwa? A ce jariri ya fasa cikin matacciya ya fito da kansa yana tafiya har da magana.
Abu bai tsaya a nan ba har da su rufe ƙofa. Cewar Gwaggo a ranta tana kallon inda kakar Talatuwa take a raɓe, tamkar ka ce kule ta ce cas. Idanun nata ta juya ta kalli Malam Mammani ta wutsiyar ido. Motsin bakinsa kawai take iya gani don bakin nasa sai lamusawa yake kamar bakin tsohon da babu haƙora a ciki. Sai kuma yatsunsa da yake ta lazumi da su. To uban ɗan ma kenan, bare kuma ni ungozoma. Ta sake faɗa a ranta tana jin ina ma bata taho karɓar haihuwar ba. Tana ganin ta baro Laila a gida, tana ganin su mai gari suna can ana karɓar gashin aya a tafin hannu. Ashe dai a nan ma wata uƙubar za ta karɓa. Jariri kuwa takowa ya fara yi har lokacin uwa da cibiyarsa suna riƙe a hannunsa. Yana zuwa saitin Malam Mammani kawai sai gani aka yi ya tashi kamar mai tafiya a saman iska. Bai tsaya a ko'ina ba sai a tsakiyar kan Malam Mammani. Malam Mammani jin saukar ƙafafun jariri a kansa sai kawai ya ji tamkar an ɗora masa icen wuta. A hankali ya shiga ɗaga idanun nasa sama. Ai kuwa sai ya hangi jaririn yana tsaye a kan nasa. Kafin ya gama wannan mamaki sai gani ya an zuro cibiyar zarere tana rito a saitin fuskarsa. Ta sauka har wajen ƙirjinsa. Kallon cibiyar kawai yake tamkar ya ga ajalinsa saboda yadda yake jin bugun ƙirjinsa. Ayyuhan nas, ku saurara, zan yi muku huɗubar Juma'a. Duk da yau ta kasance ba Juma'a ba. Jaririn ya faɗa cikin muryar jarirai amma kuma yana mata ƙalƙala da maganar ustazai. Wani fitsari ne kawai ya ƙwace wa Malam Mammani don shi dai yau ya ga annoba shiga wutar kara. Kakar kuwa ta ga jaririn ya ƙwalalo mata idanu lokacin da yake magana, sai kawai ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya kakar ummata, shin baki ga na hau mimbari ina muku huɗuba ba amma kika sunkuyar da kai? Da sauri ta fara yaƙi da bakinta har dai ta samu nasarar finciko maganar. Na'am, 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 jinjirin jikana, jinjirin jikata. Cewar kaka cikin muryar ustazanci don ta ga abin yana neman fin mai rai sai dai ko matacce. Ungo. Na'am ya shek, ai tuni mun ji mun bi. Kuma mun yi imani da Allah da ranar lahira. Cewar Gwaggo Ramma cikin sauri tun bai gama kiran sunan nata ba. Cikin sauri tun bai gama kiran sunan nata ba haka dai ya ci gaba da surutansa, wani ma ba sa gane abin da yake faɗa. Ƙafarsa ya zuro fuskar malam sai da ya kai ta daidai hancin malam ɗin sai ya tura babban yatsan ƙafarsa a ƙofar hancin malam ɗin. Malam kuwa yana nan kamar an dasa shi ya kasa cewa uffam sai addu'a da yake a zuciyarsa akan Allah ya fitar da su daga cikin wannan bala'in. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya fito da ƙafar. Jim kaɗan sai kawai ya taso lu daga saman kan Malam Mammani. Bai yi masauki a ko'ina ba sai a bayan Gwaggo Ramma, wato ya sauka a kan bayan Nasiru da yake bayanta. Shi kenan kuma yau ba zama. An ɗaura wa karya zani. An ringa hawa da sauka babu tsayawa sai inda mai ya ƙare, shiga motar mahaukaci. Cewar Gwaggo a ranta a fili kuma sai ta ce rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannu Ramma, ina askar yankan cibin naki, ki ɗauko ki yanke mini cibiya. Ya faɗa har lokacin yana bayanta a kan Nasiru. Yo ni ai jariran da aka haifa nake yankewa cibiya, amma kai kuwa da kai ka haifi kanka, ina ni ina taɓa maka cibiya haka kawai in shiga tara. Ta faɗa a ranta, ko in ɗauko miki askar da zaren lilan da kike ɗaura cibiyar. Ya ƙara katse mata tunani, malam kuwa da kaka har lokacin suna ta ambaton Allah. Ko dakatawa ba sa yi. Ni yau ai son ka je ka saka ni a kogin da zan kasa fitowa. Domin wannan ai wayan a ci ne an kori kare daga bakin ɗinya. Wannan ɗan na bayana da ka danne shi girman uwarsa ya fi gaban wasa. Don za ta iya yin ƙuli-ƙulin kubra da ni ba tare da ta saka fulawa ba. Ɗan amana ne, don idan wani abin ya same shi na san na kaɗe daga ni har su mai gari da ba su san hawa ba ba su san sauka ba. Ta faɗa a zuciyarta, ba za ki yanke min cibiyar ba? Za a yanke maka. To maza ungo fara aikinki. Ya faɗa yana miƙo mata cibiyar saitin fuskarta kafin ta samu zarafin magana ya yi tsalle ya duro gabanta. Wannan uwar a binne ta. Ya faɗa yana miƙa mata uwar mahaifar da hannu biyu ta karɓa sai kuma ya saki cibiyar take bin sa zaroro. Ki ajiye uwar mahaifar duk ku dawo nan za mu yi wasa. Ya faɗa lokacin da ya koma gaban Malam Mammani da yake tsaye kamar gunki.
Kallon kallo aka fara, amma ganin ya kafe su da ido sai kowa sumi-sumi ya taso ya ƙaraso gabansa. Su duka ukun ya saka suka hau layi kamar na sahun sallah. Gwaggo da take goye da Nasiru sai lokacin ta ƙara jin bayanta yana ƙage sosai. Suna tsaye suna kallon ikon Allah, amma shi Malam Mammani abu biyu ne ya haɗe masa, 10 da 20. Ga tsoron gawar da take kwance a tsakar ɗakin, ga kuma tsoron jaririn da yake gabansu yana sabgarsa tamkar wani mai shekara 50. Kaka kuwa idanunta ta sauke a kan gawar Shamsiyya, ganin cikin nata inda jaririn ya fito ya rufe kamar ma ba ta wurin ya fito ba. Hakan ya sa ta ƙara shan jinin jikinta don tana ganin wannan abu mai kamar almara, tunda take ba ta taɓa ganin ɗa ya fito ta ciki ba, sai dai a ce an yi tiyata an fito da shi. Amma kuma yau ga shi abin ya faru a kan idanunta. Ita yanzu gaba ɗaya ma tsoro ne ya lulluɓe ta, har gawar ma yanzu tsoronta ya cika mata zuciya. Bare kuma Gwaggo da take jin kamar bangon ɗakin ya tsage ta runtuma a guje ko waiwaye babu. Ƙafa ɗaya ya ɗage, ɗayar kuma ya saka a cikin kuɓewar da take malala a tsakar ɗakin. Sililili ya tafi da ƙafa ɗaya. Cikin ƙwarewa yake ta zagaye tsakar ɗakin yana ta dariya, cibiyarsa tana bin sa, su kuma gaba ɗaya sai lamarin ya ƙara tsorata su. Sai da ya yi zagayen sau 10 amma ko faɗuwa bai yi ba, duk da kuɓewar da santsin ledar ɗakin. Za ku fara zagayawa kamar yadda na yi, amma ku duka ukun a tare za ku yi. Haba ɗan albarka, kai kuwa mutumin nan ba ka ganin gawa a ɗakin amma sai mu ɓige da zagaye ɗaki? Malam Mammani ya faɗa cikin muryar kuka don shi abin ya ishe shi, domin abin ya yi yawa, wai shege da hauka. Yana fatan Allah ya kawo wanda zai kawo musu ɗauki. Ni ba mutumi ba ne, ɗan jinjiri ne. Kuma da kake maganar gawa, ba gawar uwata ba ce? Ai muna gama wasan sai ku je ku binne ta. Ya faɗa fuska a ɗaure, babu wanda ya ƙara cewa ƙala, haka suka fara ƙoƙarin cika umarninsa. Kafin su fara sai gani suka yi ya yi tsalle ya maƙale cibiyarsa a jikin wani ƙarfe a saman ɗakin. Sai ya zamana yana rataye, yana reto a jikin cibiyar tamkar wanda yake lilo. Malam Mammani da jikinsa yake karkarwa haka ya ɗaga ƙafa ya shiga cikin kuɓewar, duk da dama jaririn ya gama haɗa tsakar ɗakin da kuɓewar. Taku ɗaya Malam Mammani ya yi a cikin kuɓewar. Bai ankara ba sai ji ya yi ya tafi luuu, ko tsayawa babu, tun daga inda yake sai da ya je ƙarshen ɗakin ya je a zaune taɓas. Faɗuwar da ya yi sai ya ji tamkar wurga shi aka yi. Gwaggo da kaka suna ganin haka sai suka shiga tashin hankalin da ya fi na farko, musamman Gwaggo Ramma da take ɗauke da goyo a bayanta. To ku ma ku tafi a tare. Muryarsa ta katse sa har lokacin yana maƙale a saman ɗakin yana ta reto. Babu musu haka su kaka suka ɗora ƙafafu a kan kuɓewar su ma. Su kake ji sun tafi, da yake ɗakin yana da girma, Gwaggo ce a gaba, kaka tana baya. Kar wacce ta kuskura ta yarda ta faɗi. Ku ke ta zagaye ɗakin. Ai gaba ɗaya sai suka daddage don ganin ba su faɗin ba. Sai suke kewaye ɗakin tamkar masu yawo da takalmin taya. Kai ma ka tashi ka bi sawu. Ka jaɓe a waje ɗaya daga farawa. Malam Mammani ya ji muryar jaririn ta katse shi.
Bismil ƙadari. Maganin masifa. Ya faɗa a ransa yana tashi da ƙyar, jin ƙugunsa kamar ma ba a jikinsa yake ba. Sawun su kaka ya ci gaba da bi, kowa sai baza hannuwa yake irin kamar za su faɗin nan. Kaka jin za ta faɗi ai kuwa ta kamo Nasiru da yake bayan Gwaggo. Haka ya yi daidai da miƙa hannun malam ɗin ya kamo zanin kaka. Kaka jin an damƙo zaninta a take ta saki Nasiru ta damƙe zaninta da hannu biyu tana sakin salati, don ta ɗauka jaririn ne ya ja zanin zai mata tsirara a cikin mutane. Hakan da ta yi shi ne ya assasa Gwaggo ta yi sufa. Kaka ta bi bayanta, sai malam ma ya bi bayan kakar Gwaggo a saitin gawar ta faɗi. Sai ya zamana kanta a kan cikin gawa, kaka kuma ƙirjinta ne ya sauka a kan ƙafafun gawar. Malam kuma fuskarsa ta sauka a kan fuskar gawa. Kowa kar ya motsa daga yanda yake. Muryar jaririn ta katse musu hanzari. Mu karanta lahaula ƙafa bakwai, Allah sa kar gawar nan ta manne da jikinmu, a mana sutura a binne mu tare. Malam ya faɗa cikin muryar kuka da tsantsar tashin hankali. Wayyo Allah! Na kasa bambance alif da an baki. Ga goyon ɗan ruwa, ga ni a kan gawa, ga jariri yana tijara, Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mai cetonmu. Gwaggo ta faɗa a ranta tana jin tamkar ta yi filfilwa ta bar jikin gawar.
Haba Malam Mammani, in ban da abinka ina muka ga nutsuwar da za mu iya karanta lahaula, lahaular ma ƙafa ɗai-ɗai har ƙafa 7. Ina laifin ma ka ce ƙafa ɗaya, idan abin ya yi tsamari mu karanta ƙafa 3. Ni wallahi ba zan ma iya lissafawa ba a halin da nake ciki yanzu na rayuwa ko mutuwa. Kaka ta faɗa tana rushewa da wani marayan kuka. To kaka, ai sai mu karanta yanda ya sawwaƙa tun. Maganarsa ce ta katse jin saukar jaririn a tsakiyar kansa. Tsalle jaririn ya shiga yi a kan malam, idan ya tsallen sai fuskar malam ta manne da fuskar gawar. Tsananin tsoron da yake ciki na ganin fuskar gawa a jikin fuskarsa. Muraran sai ya saki kuka. Amma saboda tijara jaririn nan bai bari ba sai da ya tabbatar ya gama sanya malam a ruɗani. Sannan ya tsalle ya sauka a kan Gwaggo, idan ya tsalle sai goshin Gwaggo ya manne da cikin gawar. Goshin nata kuma a saitin inda jariri ya fasa ya fito. Gwaggo bakinta ne kawai yake motsi, amma ita kanta bata san abin da take cewa ba, sai ruwan hawaye kamar wanda aka ce kar ta daina zubo da su. Sai da ya tabbatar saboda tsabar tsoron Gwaggo ko yatsunta ba za ta iya ɗagawa ba saboda yadda ta tsure. Yana gamawa ya tsalle ya sauka a kan kaka da ta gama tsurewa ma. Idan ya tsalle a bayanta sai ƙirjinta ya manne da ƙafafun gawar. Fat fat kawai take ji saboda tsabar yadda ƙirjinta yake bugawa. Tamkar zuciyarta za ta fito. Don a duniya duk abin da take tsoro to ya bi bayan gawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.